Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan channel mai albarka, wato Bikas Hausa TV, channel mai albarka wadda yake kawo muku fashin baki dangane da labarurruka da suke faruwa na Kannywood, na siyasa, na ƙwallon ƙafa da duk wasu abubuwa da suke faruwa a ƙasar mu Najeriya da duk duniya gabaki ɗaya. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel mai albarka, ya kamata ka danna mana subscribe, ka danna mana alaman ƙararrawa, domin shi zai ba mu ƙarfin sa muku irin abubuwan da kuke so na labarurruka. Kamar wannan hoto da kuke gani, ba wata bace wadda kuka sani, wannan shahararren jaruma da ake kira Momee Gombe, wadda take masana'antar Kannywood, wadda ke zama a Kano. Momee Gombe ta kasance ainihin haifaffiyar Gombe, wadda asalin sunanta ake kiranta Maimuna, amma da yake kasan in a swag method, ka gane yadda ake yi na gayu, ta mai da sunanta Momi. Momee Gombe haifaffar Gombe ne. An haife ta 11 ga watan Fabrairu shekara 1999, amin, ku yi haƙuri, wato 1999, 1999 aka haife ta kenan. Amma mu a majiyar mu, a binciken mu akan Bikas Hausa TV, mu yadda da wannan shekaru da ta faɗa ba. Ta faɗa ta taɓa yin aure, ita bazawara ce, ta yi attending primary school ɗinta a can Gombe, amma ba mu san ko ta yi secondary school ba. Amma muna nan muna bincike dangane da secondary school ɗinta da ta yi, sannan kuma da adadin shekarunta. Ta faɗa ta ce an haife ta 1999, amma mu majiyar mu da irin bincike da muke yi, Bikas Hausa TV, ba mu lamunce da wannan shekaru da ta faɗa ba. Yanzu ta faɗa ta ce 1999 aka haife ta, kaga approximately shekarunta ya kama 24. Maimuna, wato Maimu Gombe, ta kasance tana masana'antar Kannywood fa. Kafin ta shigo masana'antar Kannywood, ta wuce 'yar rawar solo ne, wato gala. Idan ba ku sani ba mai sauraro, asalinta 'yar gala ce mai fita a yi rawa a kan stage inda mutane suke taruwa ake gani. A nan wani bawan Allah ya ganta, wani shahararren mawaƙi wadda ake kira Breaker, kun riga da kun san shi, Breaker. A nan ya ganta, ya ga ta burge shi irin rawar da take yi, har ya ɗauko ta take yi masa rawa a irin fina-finansa. Amma muna nan muna bincike dangane da waye ya ɗauko ta ya fara sa ta a cikin fina-finai na Kannywood. Momee Gombe ta yi shura a cikin wannan harka wadda har ta zama popularity ta ya wuce yadda ake tsammani. Tana nan tana performing a Kannywood. Kada ku manta, Momee Gombe ainihin sunanta Maimuna. To akwai wata takaddama da ta riƙa tasowa, Momee Gombe ta taɓa yin aure, haka bazawara ce, mun sani wannan, mun tantance cewa eh, bazawara ce. To amma Momee Gombe duk fina-finan da ta yi, ta adadin fina-finai masu yawa. A yanzu dai tana da niyyar yin aure. To auren da za ta yi ne shine mutane ake ta cece kuce, za ta aure Breaker ko kuma za ta aure Ado Gwanja? To ba wanda yake da tabbaci. Ana nan dai muna bincike a kai, saboda alakarsu da Breaker, yadda Breaker yake janta a kusa suke yin waƙoƙi tare, mun ga alamar cewa in ka ga kare yana shinshina takalmi, to ɗauka zai yi. Breaker kuma mu a ganin mu ya dace da ita Momee Gombe. To amma ba mu san cewa ko Momee Gombe za ta juya masa baya ba ko kuma ba za ta juya masa baya ba. Ba mu san da lamarin da cike cike, amma mu yan jarida ne kuma muna nan muna bincike. Ana nan ana nan kuma da wannan takaddama ta yi shiru, sai kuma wani ya fito, Ado Gwanja. Ado Gwanja ya nuna kwata-kwata shi ma yana ɗaukar ta suna yin waƙoƙi, yana nuna alaman cewa shi ma yana so ya aure ta. To muna da sahihin labari dangane da na Gwanja, ya so ya aure ta, yana ta kawo mata hanyoyi na nuna soyayya, amma ita Momee Gombe tana janyewa, tana nuna kamar class ɗinta ya fi ƙarfin wannan class na Gwanja. Kada ku manta fa, Gwanja fa ba ƙaramin class ne da shi ba, is a highly recognized celebrity fiye da yadda take tsammani Gwanja. Amma mun ji daga sahihin rahotanni masu ƙarfi cewa tana ɗan zizzile Gwanja, ta nuna Gwanja akan ba za ta iya aurensa ba, amma muna nan za mu tabbatar. Ko da yake mai sauraro, ka san mata akwai ɗan ifizi haka, ko in ce big time, irin jan aji ɗin nan. To ba mu san ko irin wannan jan ajin ba ne. To mai sauraro, ka ji abin da yake faruwa dangane da Momee Gombe. Muna neman ra'ayin kashin cewa Momee Gombe ta fi dacewa da Ado Gwanja ne ko kuma da Hamisu Breaker? So muna sauraron ra'ayinka, mu ji daga bakinka, shin za Ka iya ganin halayya na Hamisu Breaker ya dace da halayyar Momee Gombe, ko kuma halayyar Momee Gombe ya dace da na Ado Gwanja. Kada ka manta, Momee Gombe ne fa the classic women in Kannywood, the classic woman in Kannywood. Mu wannan channel Bikas Hausa TV mu muka bata wannan award ɗin, muke kiranta the classic babe in Kannywood. Kar ka manta, the classic babe in Kannywood. Muna jiran ra'ayinka. Mai sauraro, ka biyo mu a wannan channel ɗin, za ka ji dalilin da yasa muke kiranta the classic babe in Kannywood. Sannan kuma za ka zo ka ji ainihin shekarunta, ba wanda Wikipedia ta faɗa ba. Saboda haka ka biyo mu, muna so mu ji ra'ayinka dangane da Momee Gombe na Kannywood. Mai sauraro, kada ka manta, kana sauraron duk wannan labarin ne ko kuma fashin baki dangane da labarurrukan da suke faruwa ko kuma labarin da muke yi akan Momee Gombe daga Bikas Hausa TV. Kada ka manta, Bikas Hausa TV, ya kamata ka danna mana subscribe, ka danna mana alaman ƙararrawa, domin shi zai ba da ƙarfin ci gaban samuku fina-finai ko kuma fashin baki dangane da aktoci na Kannywood da sauran bayani. Kada ka bari a barka baya. Bikas Hausa TV.